Amincin Allah ya ƙara tabbata a gare ku ‘yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu ta Zumuncin mu TV mai albarka, wata tashar da a kullum take ƙoƙarin kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don ilmantarwa da faɗakantarwa da nasiha ga al'ummar musulmi. Da fatan ana jin daɗin kasancewa da mu a cikin wannan tasha mai albarka. Mun gode, mun gode, mun gode. A wannan lokaci insha Allah wannan tasha mai albarka za ta kawo muku zazzafan martani, zazzafan raddi kuma zazzafan martani da Saidi Abul Fatih Assani Attijani ya yi wa Dr. Idris Dutsen Tanshi akan wasu maganganu wanda ya yi ga Shehu Ibrahim da kuma ɗariƙar Tijjaniya gaba ɗaya, wanda wa'annan maganganun magana ta gaskiya ba daidai ba ne ba. Yanda Saidi Abul Fatih Sani ya ɗau maganganun gaba-gaba ya warware su kuma ya nuna mutane yadda gaskiyar lamari yake. Insha Allah ba tare da ɓata lokaci ba yanzu za mu sada ku da Saidi Abul Fatih Sani Attijani a ji karatu daga bakinsa. Kafin nan, idan ka san kai sabon zuwa tasha tamu mai albarka ne, kai ƙoƙari ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa ta yacce da zarar an ɗaura sabon bidiyo za a sanar da kai. Sannan kai ƙoƙari ka danna mana like, kuma da Allah a sharing, a sharing, a yaɗa wannan karatu don al'umma su ji su amfana, su tabbatar da cewa maganganun da shi Dr. Idris Dutsen Tanshin ya faɗa ba ƙarya ne, domin an danna kaset ɗin maganganun da ya faɗa, sannan kuma an nuna gaskiyar lamari a kaset ma akan abubuwan da ya faɗa da irin ƙaryar da ya yi dai na cewa na game da Shehu Ibrahim da Sarki Sunusi. Insha Allah a sha kallo lafiya.
Yi wa gaban ya je Kwame Nkrumah waƙa, dukkan su da Kwame Nkrumah da Gowon duk ba musulmi, amma sai da Ibrahim ya sayi musu waƙa saboda sun ba shi dama, sun ba shi kuɗi. Waƙoƙin kuma suna nan. Amma Abu Sardauna ce a ba za ka shigo nan ƙasan ba. Ya taso daga Senegal ya hana shi, ya ratsa Ghana a wancan lokacin. Amma yanzu ba 'yan siyasan mu ne suke biyan kuɗi in Maulidi Inyas ya zo ake tafiya Senegal ba? Ko ba su suke ɗaukan kuɗin mu ba? Har biza ana musu, ba ku sani ba. A ji ai bautan kabarin Inyas a dawo da kuɗin mu ake biya, in ba ku sani ba, mu mun sani. A ji ai bautan gunki, ai bautan gunki, dan zuwa kabarin Inyas bautan gunki ne, billahi lillahi bautan gunki ne, kuma gunki ake bauta ma. A ji ana roƙonsa a bar Allah, ana masa sujjada a bar Allah. A ji haɗu mata da maza kabarinsa, a kai bukatu wurinsa ba wurin Allah ba, kuma a taimaka musu da kuɗinku in ba ku sani ba, taimaka muku da kuɗinsu. Kuma duk shekara sai sun je, tun suna tafiya a mota zuwa jirgi suke.
Ta alhamdulillah, yan uwa, na sa shi gaba ɗaya a odiyansa na farko, kun ji shi, kun ji me ya faɗa a Gumi mai jan leɓe, Gumi mai jan leɓe mai kama da sifan mayu shine ya hana, ya gaya wa Sardauna kar ya bar Shehu Ibrahim ya zo ƙasar nan. Da haka Sardauna ya hana Shehu Ibrahim ya zo ƙasar nan. Shehu Ibrahim bai zo ƙasar nan ba sai bayan Sardauna ya mutu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jahili dai bai ji daɗi ba. Eh, sai yasa duk abin da zaka faɗa, Allah ya gama magana, ya ce wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Malam, kul ka tsoma bakinka abin da baka da ilimin sa. Ina ma yayi tambaya ya sha labari. To yan uwa, abu na farko, wannan dan tashan shirgegen makaryaci ne, shirgegen makaryaci ne. Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya zo Najeriya zuwa ɗai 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 daban-daban so 19. So 19 Shehu Ibrahim ya zo Najeriya. Tun kafin Sardauna ya samu mukamin siyasa da yake ciki, Shehu Ibrahim ya fara zuwa Najeriya. Zuwan Shehu Ibrahim na farko radiyallahu ta'ala anhu, Shehu ya zo a 1946. 1946 wanda ya daidai da hijiriya 1366. A lokacin Shehu Ibrahim ya zo shekara alif 1946 miladiya, alif 1366 hijiriya, a lokacin Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya zo. Sardauna kuma a lokacin firimiya ma da ake magana, Sardauna sai yana kusan shekara 2 zai mutu, tunda Sardauna ya mutu a 1966 ne, sai ana kusan shekara 2 zai mutu tukunna ma ya zama firimiya 1954.
Ai ba shekara, shekaru kusan 8 sannan Sardauna ya mutu. To amma ka ji wannan makaryacin, ka ji wannan makaryacin yana maganan Shehu Ibrahim bai zo Najeriya ba sai lokacin da Sardauna ya mutu. Shehu Ibrahim ya zo kuma tun 1946, zuwansa na farko haɗuwansa da mai martaba Abdullahi Bayero lokacin yana sarkin Kano, ya je Saudiya suka haɗu a can da Shehu Ibrahim. Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya yi ƙoƙarin zai zo lokacin, sai zamana yaƙin duniya da aka yi lokacin 1939, abin da ya hana Shehu Ibrahim zuwa kenan radiyallahu ta'ala anhu. Shehu Ibrahim bai samu zuwa ba lokacin da bayan yaƙin duniya ya ƙare a 1945 zai zo, bai samu zuwa ba sai ya jinkirta sai 1946 Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya fara zuwa ƙasar nan. Amma ka ji maƙaryaci, ana maganan Abdullahi Bayero, wanda Abdullahi Bayero shine baban Khalifa Sunusi na farko, shi kuma Khalifa Sunusi na farko shine abokin gwagwarmayar Sardauna, abokin Sardauna, abokin Sardauna fa. Shehu Ibrahim ya zo tun baban Khalifa Sunusi na farko yana nan. Amma ka ji maƙaryaci yana cewa Gumi bai bar Shehu ya gaya wa Sardauna kar Shehu Ibrahim ya zo ƙasan nan, da haka Shehu Ibrahim bai taka ƙasan nan ba sai da ya zama na Sardauna ya mutu. Saboda ƙarya. Shehu Ibrahim ya yi zuwa na biyu, zuwan Shehu Ibrahim zuwansa na biyu a 1953, sannan ya ƙara zuwa na uku a 1954. Haka Shehu Ibrahim ya dinga yi shekaru mabambanta yana canzawa har zuwa a shekaran da Sardauna ya mutu 1966, Shehu Ibrahim sai da ya duro ƙasar nan, sai da Shehu Ibrahim ya duro ƙasar nan kuma. To amma duk wannan zai iya cewa, za ku iya cewa ai wannan mutumin gaskiya ya faɗa kaza. To bari mu sa muku abin da zai ƙaryata shi. Ga Shehu, bari sa muku ga hoton Shehu Ibrahim ɗin, ga hoton Sardauna yana tsaye, ga hoton Khalifa Muhammadu Sanusi radiyallahu anhu yana tsaye, su uku. Shi kuma kun ji me ya faɗa, ya ce Shehu Ibrahim bai zo ƙasar nan ba sai da Sardauna ya mutu. To bari ku ga, ga Shehu Ibrahim, ga Sardauna. Jama'a a kalla dan Allah, gashi ga duk wanda yake kallo, ga hoto. Wannan mai gilas ne riƙe da sanda a hannu na hannun dama shine Khalifa Muhammadu Sanusi. Sannan a tsakiya ga Shehu Ibrahim yana dariya, a gefen Shehu Ibrahim ga Sardaunan. Da wannan shirgegen ɗan tasha ƙaton maƙaryaci ya ce Shehu Ibrahim bai zo ƙasan nan ba sai da Sardauna ya mutu, Sardauna ya hana shi ya shigo ƙasan nan. Gashi dai jama'a kun gani, gashi kowa gashi ya gani, duniya ta shaida. Da haka wannan maƙaryaci a ƙara karɓan addini a hannunsa? Ku ka karɓa addini a hannun maƙaryaci irin wannan tataccen maƙaryaci, tataccen maƙaryaci, ɗan tasha, ɗan bariki irin wannan, a ce shine za ku karɓi addini a hannunsa? To gashi Shehu Ibrahim bai zo ba sai bayan Sardauna ya mutu. Sai ga Shehu Ibrahim, ga Sardauna, ga hoto, kalli gashi muna sa maka, har bidiyo ma akwai, za mu nemo kuma za mu kawo muku. Akwai, eh, akwai kuma dalili babu shakka. Dama wata magana yayi guda ɗaya, abin da ya faru shine ana saura shekara 3 Sardauna ya mutu. Babu shakka lokacin virus ɗin Abubakar Mamudu Gumi ya shiga jikin Sardauna, saboda wahabiya haka suke, in dai ka sake suka shiga jikinka a mazaunin mai mulki, to ƙarshe sai ka zama la'ananne kuma ba za ka yi kyakkyawan mutuwa ba. To abin da ya faru kenan, Sardauna sai ya jawo Abubakar Mamudu Gumi. Gumi kuma ya karɓo kwangilan wahabiyanci a Saudiya, yana so ya zo ya baza wahabiyanci. Don haka sai ya fahimci zuwan Shehu Ibrahim zai zama to mai tseko, saboda lokacin malaman ƙasa kaf gaba ɗaya, musamman shehunanmu na Kano, hankalinsu ya tafi kan Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Gumi sai yake tunanin ta ya za a yi ya watsa gubar wahabiyancinsa, sai ya fake da Sardauna ya ce ya hana Shehu Ibrahim zuwa. To a wannan shekara 2 ɗin da ɗan wani abu da Shehu Ibrahim bai zo ba fa, shine wai yake maganan bayan kuma lokacin da Iransi ma ya hau a 1954, mutane da dama a lokacin ma sai da Shehu Ibrahim ya zo, shine zuwansa na uku. Sannan bayan Sardaunan ya mutu kuma Shehu Ibrahim din kuma ya ci gaba da zuwa. Kuma abin da zai baku mamaki, kowa ya tambaya wani irin mutuwa Sardauna yi, kowa ya sani. Babu shakka Sardauna ya walakanta 'yan ɗariƙa, musamman 'yan ɗariƙan Tijjaniya, ya sa an kama malaman Tijjaniya musamman a Sokoto. Bayan an kama malaman Tijjaniya, ya dama taba, an dama taba an ba wasu malamai, saboda an ce malaman Tijjaniya ba sa shan taba. Amma da Sardauna ya haka, a gaya mana ƙarshen sa, gunduwa gunduwa aka daddatsa shi. Arna arna waɗanda ba sa sallah su suka zo a kwalbata aka ɗebo gawansa. Ba haka aka yi ba? Sannan kuma Shehu Ibrahim ɗin ya ci gaba da zuwa. Amma ka ji wannan shirgegen makaryaci wanda bai san tarihi ba, bai da ilimin komai, ya zo yana ta shimfiɗa ƙarya.
Ya zo yana ta shimfiɗa ƙarya. Maganansa na biyu a gurguje a nan, sai ya ce wai Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu har yanzu ana zuwa kabarinsa, 'yan siyasa suna biyan kuɗi, da a mota ake zuwa, yanzu ana ɗiban kuɗi, ana ɗiban kuɗi naku, kuɗin talakawa, ana ba wa mutane suna zuwa Kaula. To ya fito ya faɗi wani gwamna ne ya ɗibi kuɗin talakawa ya ba wa 'yan ɗariƙa ko ya ba wa 'yan siyasa ya ce su tafi su je Kaulaha, su je su bauta wa kabarin Shehu Ibrahim. Haka ya faɗa, ya ce ana zuwa ana bautan kabari na ɗaya, ana zuwa ana gwamutsuwa da mata na biyu, ya ce wannan gurin kuma gunki ne. To alhamdulillah, ka faɗo hannu ram, ka faɗo hannu. Eh, zaka gane baka da wayo. Ga gona mai taki, eh, gonar shirka mai taki wacce take da yabanya, al'uqudud durriya. Bari mu buɗe mu karanta maka gurare daban-daban masu bautan kabari yanzu zaka ji, masu bautan shehunai yanzu zaka ji, masu gwamutsuwa maza da mata, ana har ana sifanta nonon mace saboda ta je gurin gawan Ibnu Taymiyya yanzu zaka ji. Ba Kaula ake wannan abun ba, gashi a littafi. In ka isa kai ma ɗauko littafin mu na ɗariƙa ka nuna ana yin haka. Eh, gashi guraren da ake bautan kabari yanzu dai zaka ji guraren da ake bautan kabari, amma mu ba ma bautan kabari a Kaula, amma ga gurin da muka san ana bautawa kabari. Ya duba littafi Al'uqudu Durriya, shafi na 296, ya duba zai ga yana cewa wa hadara jam'un ilal qal'a, mutane da yawa suka zo cikin prison ɗin da aka garke Ibnu Taymiyya har ya mutu a ciki. Fa udhina lahum bid-dukhuli, aka yi musu izini aka ce su shigo. Wajalasa jama'atun qabla al-ghusl, wasu mutane suka zo suka zauna kafin ai wanke gawan Ibnu Taymiyya. Wa qara'ul Qur'ana, suka dinga karatun Alqur'ani. Wa tabarraku bi ru'yatihi wa taqbilihi, suka dinga neman albarka da kallon gawan Ibnu Taymiyya da yi wa gawan Ibnu Taymiyya kiss. Su waye masu bautan kabari? Kaji masu bautan kabari, masu zuwa suna yin kiss wa gawa, suna neman albarkan gawa. Yace sun man sarafu, sannan maza suka juya. Wa hadara jama'atun minan nisa'i fa fa'alna mithla zalika, wasu da yawa daga cikin mata su ma suka zo suka aikata irin haka, suka yi ta kallon gawan Ibnu Taymiyya, suka yi ta wa gawan Ibnu Taymiyya kiss. In ana neman katon gunki, in an samu Ibnu Taymiyya an kare, wanda maza da mata suna zuwa su same shi su yi ta tsotse bakinsa suna mai kiss, a littafin ku a rubuce, ba in ji mu ba. Da aka ga gurin da ake bautan kabari ba a Kaula ba, ga masu bautan kabari. In ka isa kai tataccen kana jin ka gidirifin malami ne, buɗo ka ce babu. Yawwa, masu bautan kabari kan ga nan, ka ji masu bautan kabari. Kai ya ce washtadda zihamu, cunkoso yayi tsanani. Wa alqan nasu ala na'shihi manadilahum wa ama'imahum litabarruki. Lokacin da cunkoso yayi tsanani, mutane suka dinga jefa wato hankacif ɗinsu da rawunansu akan makaran gawan Ibnu Taymiyya litabarruki, dan su nemi albarkansa. Aha, ga masu bautan kaji, kaji dan tasha, dan tasha, kaji hakikanin masu bauta ko masu bautan kabari, ga sunan aka yi haka. Yawwa, sannan gashi a gaba ma ya ce mata da maza da aka irga sun zo wato wajen abin nan ɗin Ibnu Taymiyya, gawan Ibnu Taymiyya, wanda suka yi mai sun kai mutum 200,000, mata sun kai 60,000. Badda wannan abin da zai baka mamaki dan ya tabbatar maka bautan Ibnu Taymiyya suke yi, sai ya ce wa shariba jama'atun ilma allazi fadula min ghuslihi, wasu mutane suka ɗauki ruwan wankan gawan Ibnu Taymiyya suka kurɓe shi ka sanye. Waqta sama jama'atun baqiyata sidri allazi ghusila bihi, wasu suka ɗauki makara, soso da aka wanke aka gurje Ibnu Taymiyya. Ka ci soso da aka gurje wani katon banza, wai shi Ibnu Taymiyya, katon banza, katon wofi, jiki duk kwarkwata. Suka ɗauki sosan suka raba tsakaninsu saboda suna bauta Ibnu Taymiyya, suka cinye. Gashi to bayan mun karanta wannan, mu tafi shafi na 207 a sha mamaki, 290.